Wanda mun san a kowane state ana samun national da'awa officer, wanda ita take representing ɗinmu a in an tafi national meeting da abubuwan da ake a national. Ba wata bace, Malama Khadija Sulaiman Muhammad. Ita ne insha Allah za ta ba mu next paper. Next paper kuma da za ta present shine leadership and strategic management. Insha Allah mu mai da hankali mu saurara da kyau. Abubuwa ne wanda ya kamata ana mana lecture sai yau da gobe muna tafiya, saboda mu san menene ita da'awar take nufi. Abin da ki gane ba ki gane, ke ma ki tafi local government, ki je ki breaking ɗin shi down a matsayin ki na coordinator na local government. Allah subhanahu wataala ya ba wa Malama Khadija sa'a, ya ba ta wanda za ta present paper, ya ƙara mata lafiya da rufin asiri. Da Malama Khadija Suleiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Ubangiji wanda a cikin rahamansa da girmansa da ikonsa da buwayansa ya hallara mu a yau saboda mu yi wannan step down shi ma na wani seminar da aka gabatar na leadership and strategic management. Wannan seminar ɗin an yi mana shi tun ranar 26 zuwa 27 na watan Nuwamba da ta gabata, wato a shekarar 2022 kenan. Da fatan za mu yi step down bayan wata ɗaya da yi mana wannan seminar ɗin. Cikin ikon Allah, Allah bai ba mu iko ba sai yanzu. Muna gode mishi saboda duk abin da ya shirya haka shine mana daidai. Mun gode wa Ubangiji da ya ba mu wannan zarafi na yin step down. Kamar yadda kuka ji, wannan step down ɗin sunansa Leadership and Strategic Management Seminar ko ɗan step down. Ina so zan yi mana bayani akan abubuwa kaɗan, kuma ina so ku bani hankalinku a nan, saboda alhamdulillahi jagorori ne na da'awa ko kuma na ƙungiyar Women in Da'awa na local government ɗinmu 20 da muke da su a nan Bauchi. Ina so ku mai da hankali ƙwarai da gaske saboda wannan al'amarin, wannan seminar ɗin akan shugabanci ne. Kuma kun san an ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ko? Saboda haka mu samu mu je mu ansa wannan tambaya a wajen Ubangiji. Women in Da'awa ta ga cewa yana da muhimmanci a kowane lokaci zuwa lokaci ana training shugabanni da kuma su 'yan ƙungiyoyi akan abubuwa da yawa da yawa da yawa da ya shafi harkan tafi da ƙungiya. Kun san shugabanci a musulunci wani abu ne babba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da a ce mutum biyu ne za su yi tafiya, ba a yadda su tafi haka sakaka ba, dole su naɗa shugaba a cikinsu, wanda in ya ce a tsaya a tsaya, in ya ce a tashi a tashi, in ya ce kai magana kai magana, in ya ce kowa ya yi shiru sai abin da ya ce. To kun ga ashe shugabanci ba ƙaramin abu ba ne a musulunci. Saboda haka mu gode ma Allah Da muka kasance mu 'yan da'awa ne a wannan zamani, mu gode ma Allah. Bayan ma gashi mu 'yan da'awan ne, kenan a nan mu ne torch bearers. Hasken yanzu da aka hasko mana tun zamanin sahabbai, yanzu gashi ya dawo kanmu. Muka ce za mu yi har aikin da'awa wa mata. A hakan kuma kowace a cikinmu nan shugaba ce ta wata kisimi na local government. Kun ga abin ba ƙaramin abu ba ne. Ina so ku bani hankalinku sosai, masu rubutu su rubuta, saboda mahimmancin wannan lecture ɗin da za mu yi. Bayan na gama lecture, idan da akwai mai tambaya za ta yi. Amma kafin in fara magana, ina so mu sa dokoki wadda za mu yi saboda mu mu ji daɗin ɗan zaman nan da za mu yi. Dokokin kuma ba su masu yawa ba ne. Ina so duka kowa ta sa wayanta a silent. Sannan a lokacin da muke cikin magana, in kina ta tambaya, ki bari sai bayan na gama sai ki yi tambayar ki. Saboda haka ki rubuta tambayar ki, ki ajiye. In na gama zan ba da lokacin yin tambaya. Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leadership and Strategic Management Seminar. Za ku yi min haƙuri, na manta ban gaya muku ba, wannan abin kun san a Turanci aka yi, kuma zai yi kyau za mu sauko da wannan al'amarin ne a cikin harshen Hausa. To amma za a yi min ahuwa kaɗan saboda kun ga Hausar ba wai ta ishe ni sosai ba ne. Ni ba Bahaushiya ba ce, ku sani. Amma zan yi iyakacin ƙoƙari na, ɗan abin da ya gagara ga shugabanninmu suna nan, in na ɗan jefa musu za su taimaka min da waɗansu kalmomin da ya gagara a Hausa, ko kuma cikin ikon Allah ai da yawa kuna jin ABCD da yawa. So sai mu yi abin tare, don Allah a yi man ahuwa. Me ake nufi da leadership and strategic management? Idan aka ce leadership, ana nufin jagora. Leader, in aka ce leader ana nufin jagora. Leadership ana nufin jagoranci ba? Leadership and strategic management. Shi wannan jagoranci ko da na menene, inda ya kai jagora ne a gurin, to ana so a yi maka ɗan tambihi da zai nuna maka yadda za ka gudanar da al'umman da kake musu jagoranci. Sai aka ce and strategic management. Shi kuma strategy ɗin nan shi ne ability ɗinka ka yi wani abu wanda is out of the norm. A matsayinka na shugaba, za ka bi waɗansu hanyoyi wanda za ka yi wanda ba duk kowa a cikin jama'a zai bi wannan hanyar ba, saboda a samu mafita ma al'umma. Kuna tare da ni? To akan haka za mu yi bayanin leadership and strategic management. Muna da wasu goals, wato muna da wasu manufa da muke so mu cimma a sakamakon yin wannan training ɗin. Menene muna so yanzu shugabannin da'awa mu cimma burinmu na tafiyar da al'ummanmu kamar yadda Allah da manzansa suka ce a yi shugabanci a Musulunci. Ɗaya kenan da ɗaya daga cikin manufofin da za mu yi haka. Muna son mu jawo hankalinku shugabanni, ku yi abin da yake sananne ne a duniya dangane da shugabanci. Wato kuma ku bi yarima a sha kiɗa a ɓangaren shugabanci. Ban fa ce a je a yi rawa ba, amma dai abin da yadda duniya take gudanar da abubuwa, waɗansu ci gaba aka samu a ɓangaren shugabanci. Ai an tun da aka yi duniya ake shugabanci, amma wani trend Ake bi, ake bi, ake bi, duniya gaba ɗaya suke bi. Haka muke yi mu a Women in Da'awa, ko kawai muna yin abun mu saka saka kawai ne kawai? Muna so mu yi shi tsari da daki da daki da daki. Muna so mu cimma wannan burin. Sannan muna so in an gama mun cimma wannan burin, ya zamana Women in Da'awa ta sha bamban da kowace waɗansu da'awa groups wajen iya harkar tsara shugabanci. Muna so mu samu tsari, muna so mu samu ƙwarewa a tafiyar da harkar jama'a bisa ga Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai long term plans for da'awa. Mu samu mu masu yin da'awa, kamar yadda 'yar uwata Anta Halima ta yi magana ɗazu, a yanzu yadda haka yake duk mun gama tsofewa. Bayan mu idan mun mace ko muna nan da rai ma, tsufa ta kama mu, ba ma iya yin komai. Wani shiri aka yi wa da'awa da in bayan ba ma nan da'awa za ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba? So me muka bar wa 'yan baya? Shine yanzu akan abin da za mu duba. A strategy ɗin kuma, wani hanya za mu bi saboda mu cimma wa'innan burin? Kun ga za mu yi tunani da ƙwaƙwalwarmu, za mu zauna mu yi planning, sannan za mu yi project management. Duk wani harka da muka ɗauka, project da muka ɗauka a harkar da'awa, misali yanzu mun ce muna so mu ci da marayu na shekara ɗaya, mu ci da marayu lokacin Ramadan. Ya muka ɗauki shirin? Haka kawai za mu waye gari mu ce shikenan, bari mu jira sai idan jama'a sun ba mu gero da dawa da masara, za mu raba wa iyaye mudu ɗaya ɗaya ko mudu uku uku, shikenan mun rabu da su. No, project management ɗinmu shine ya muka tsara yadda za mu cimma wannan burin na duk wani aiki da da'awa ta ɗauka za ta yi. Akwai monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation kuma wani babban harka ne a aikin tafi da project management. Eh, gashi nan mun tsara cewa za mu ci da yara, za mu buɗe makarantun islamiyya, za mu je gidan prisoner, za mu je asibitin masu VVF. Duk dai mun gama wannan tsarin, mun gama komi da komi, amma kash, sai ba wanda ya sa waiwaye da me ake cewa, ehem, waiwaye da sa ido. Duk ba mu yi wannan ba. Kawai ba mu zaɓi, a'a ma kila a cikin mu ba mu san mutum nawa ne za su je wannan gidan marayun ba. Ba wanda ya damu da a'a, to da suka je gidan marayun ma me suka yi a gurin da suka yi, da suka kai musu, in tufa suka kai, in garin kwaki suka kai wa gidan fursuna, mun tabbata kowanne a cikinsu mutum da suka ce za su ba mutum 30 misali, kowa ya samu? Duk ba mu yi wannan ba. Ba mu zauna muka a'a, to idan da abincin nan da aka ɗauka, evaluating kenan, abincin nan da za a kai, duk ba a damu da cewa a zauna a duba a ga kai shin ma zai kai mutum 50 ɗin da muke ta suna gidan fursunan Bauchi, ya kai? To duk ire-iren wa'annan abubuwa shine ake ce mishi monitoring and evaluation. Duk wani aiki da ka ɗauka, idan baka sa wannan check and balance ɗin ba, ba za ka gane nasara ko rashin nasaran da kai a wannan project ɗin ba. Saboda haka monitoring and evaluation is very very important. Kowace shugaba da za ta shirya abunta, to lalle sai ta sa waɗanda za su dinga mata bibbigi da bahasi da komi da komi na wannan project ɗin, daga cewa yanda aka hau ta nan za a sauko, komi da aka tsara, komi gashi. Kar ki zo ki manta da cewa ab yau za mu yi wa'azi a masallaci A, gashi ba mu je muka duba ko suna da wutar lantarki ko suna da janareto ba. Kun ga inda duk an yi M&E din tun tuntuni da.
Da duk an yi taking care of wannan problem din, in an zo kawai yi za a yi, ba za mu samu wannan matsalan ba. And hence ba za mu ɓata lokaci ba, kawai za a zo ne a ci gaba, komai an gyara shi. Shi ne ake nufi da su irin monitoring and evaluation. Kusan kominka da za ka yi, ka tabbata kana bin diddigi da bahasi da sauransu, ka sa wa'annan check and balances din, shi zai sa ka samu projects masu kyau. Akwai steps da ake bi a strategic planning. Steps ɗin da ake bi a strategic planning kuma suna nan haka suke kewayawa. In kun duba hoton nan da yake nan, ko da yake dai na ga zai yi wahala a masu ido ko marasa ido su iya magani saboda yanayin yadda wurin namu yake. Kun gani, wannan ma ya fada under strategic monitoring and evaluation. Da tun tuntuni mun zo mun gwaggwada wa'annan abubuwa, mun zo mun gani, da ba za mu samu kanmu a haka ba. Ai da za mu gani cewa gashi nan hotunan ma sun yi kaɗan. Kun fahimce ni? Kun ga rashin illan yin monitoring and evaluation. Amma inda mun yi komin mu okay, da tabbas haka din za a samu, komin mu sai ya tafi daidai. Yawwa, to yanzu a hakan bari in karanta mana shi. Za ku yi zane kamar yadda yake haka a sama, amma zan karanta shi ne saboda na san wannan da yake nan ba ka iya ganin shi. A round na farko ɗinnan da yake sama, kun ga yadda arrow nan yake bi aiko ɗaya, biyu, uku, huɗu, har ya zagayo. To yanzu zan fara da na ɗayan, access ko organization ba. Asali tukuna, in kuna son ku yi steps ɗin strategic planning, shine a samu ma ita ƙungiyar tuku.